Yaya ka kai da lalacewa, ko yaya ka kai da lalacewa, to kakka taɓa fidda rai da rahamar Ubangiji ya canza ka, ya mai da kai tangaran fes lafiyayyen mutum, waliyinsa, makusancinsa. Yawwa, kakka taɓa fidda rai da wannan. Duk yanda aka yi, eh, ka ce Allah za ka iya, ina neman taimakonka, eh, ka fi ƙarfin wannan. Kai ta tadarru'i ga Allah kana kuka. Dan duk abinka ba na tsammanin ka kai mutumin da ya ci rai ɗari ba ɗaya. Ko kai ka ci rai ɗari ba ɗaya? Rai fa ɗari ba ɗaya fa ya kashe. Ya je ya tambayi wani rahibi, shi ba malami ba ne, irin mutanen masu tsauri. Ya ce algafata malam, yanzu ga abin da nake ciki, rai dai na kashe rai na san ɗari ba ɗaya. Ya za a yi yanzu kuma tsoro nake ji, ina so na dawo gurin Allah. Sai ya ce algafata malam, ai tsakaninku da wuta mutuwa, rai ɗari ba ɗaya, rai ɗari ba ɗaya. Ya ce to tunda abin ya zama haka wuta ce ba makawa, bari na cika shi kawai. In an tashi lissafi a dinga min lissafi cif, a ce rai ɗari na ci. Sai ya kashe wannan rahibi. Abidi ne shi, ba arifi ba ne. Ka san abidi daban, arifi daban, mai ibada daban, arifin billahi daban. An gane, in ka ji tsauri da tsanani da waye to abidi ne. In ka ji hutu to arifi ne, arifin billahi ne. Da sa rai to arifin billahi ne. Saboda haka sai je samu abidi, bai samu arifi ba. Da ya zo saboda haka zai ce masa ai kai da tuba ba magana. Yawwa, Allah dai kam sai ya ƙona mutum wanda ya wannan aikin. To saboda haka da ya ga haka sai ga bari ya bar tarihi cikakke a ce rai ɗari ya ci, sai ya kashe shi. Da ya kashe shin, wannan sa'ada sai ta sake motsowa, hankalinsa ya tashi. Duk da haka yana tsoron haɗuwa da Allah. Sai je nemi wani, sai Allah ya kai shi wurin arifi. Eh, ya ce ga yanda aka yi, na ci rai ɗari fa, akwai hanya kuwa? Sai ya ce kai bawan Allah, an taɓa shiga tsakanin mutum da rahamar Ubangiji? Abin da za ka yi, mutanensa za ka tafi wurinsu. Allah yana da bayi, yana da mutane nasa. Je ka ka shiga cikinsu. Akwai mutanen Allah waje kaza, gari kaza, tafi can. Eh, ka je ka abuce su, abin da suke ka dinga yi, ka nemi musu hidima. Yawwa, saboda haka ya kama hanya ya tafi. Ai kun san hadisin yana nan a cikin Sahih Bukhari, mun karanta shi. Kuma yanzu ai ba sake maimaita shi za a yi ba. Daga ƙarshe dai wannan mutum da ya tsira. To kuma kai me kai, rai nawa ka ci? Ka gani? Saboda haka kada mutum ya dinga fidda rai da rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kullum. To yanzu ka fidda rai da rahamar Ubangiji, to ka shiga ka sa ranka a ka sa kanka a ina, ka faɗa ina, kar ka soma. An gane? To, ya ta tunanin bayin Allah waɗanda suka faro da irin wannan kuma suka zo suka gamu da kuma sa'ada ta Allah, ya dinga tunanin faman tabin ba'd zulmi wa aslaha fa inna Allah yatubu alaihi. Ya dinga tunanin qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya dinga tunanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law aznatu ma tatublu khadayakum anana sama'i thumma tubtum lataballahu alaikum. Da a ce za ku yi zunubi, mutum ya dinga laifi, ana tara shi, ana tara shi, dale-dale na laifi tun daga sama har ƙasa, tafiyar shekara 500 duk kayan laifin mutum ne. Yanzu wannan tifa nawa ne na zunubai, ba lissafi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan kuka tuba wallahi zan karɓe ku. To Allah ya falalarsa duk tafi ƙarfin wannan abin.